Wace irin tafiya ce ke sa mutum ya ajiye azumi? Tafiya ta kasu kashi biyu dangane da manufarta, ko ta zanto tafiya ta halal ko ta zanto tafiya ta haramu. Dukkan wanda ya tafiya dan fatauci, dan sada zumunci, wannan tafiya ce ta halal. Dukkan wanda ya tafiya dan kasuwanci, tafiya ce ta halal. Dukkan wanda ya shiga jirgi daga nan ya tafi Lagos dan ya je ya ga wasan ƙwallon kafa, kowa ya san wannan tafiya ce ta haram. Duk wanda ya tafi dan ya je kalli wani shahararren wasan za a yi na boxing ko wrestling, shi ma kowa san tafiya ce ta haram. Wanda ya shiga mota daga nan ya tafi wani daji dan ya je ya fashi da makami, kowa san tafiya ce ta haram. To wace irin tafiya ce mutum zai ajiye azumi? Dukkan tafiya komai irin manufarta. Waɗansu malamai sukan kalli manufa ta yin tafiya. Idan manufar tafiya ta halal ce, sai ce kenan mutum zai iya ajiye azumi. Idan ta haramun ce, sai ce ba zai ajiye azumi ba. Waɗansu malamai sukan kalli tafiya ne a matsayinta na sunan tafiya. Matukar distance ɗin ya kai mutum ya yi kasaru, to ya halatta mutum ya ajiye azumi ba tare da yin izina da cewa me ya manufar tafiyar ba, aikin sako zai je ko aikin kirki zai je. Duk dai tafiya sunanta tafiya a islamance. A islamance sunanta tafiya duk gaba ɗaya. To wannan zance na biyu yana da ƙarfi ta fuskar dalili. Shi ko wancan zance na farko shi ya fi shahara yawanci a nan garurukan mu, shi muka fi ji. Amma wanne ne ya fi ƙarfin dalili? A hakikanin gaskiya duk tafiyar da za ta asa sunan tafiya, wadda Laraba za ta kira ta suna asafar, siyin da fa da ra, wannan shi sinadarin kalmar da ke fa'idantar da tafiya. A Hausa bulaguro, duk abin da za ka bambance shi da zuwa unguwa. Mazaunin nan wurin Central Area a Abuja lokacin da ya tafi Kubwa, za a ce ya tafiya ko ya je unguwa? Ya je unguwa, da haka ba zai ƙasar ba, ba kuma zai ajiye azumi ba don unguwa ya je. Dan mutum na nan ya tafi Gwagwalada, unguwa ya je. Dan mutum na nan ya tafi wani ɓangare cikin ɓangarorin Abuja, duk unguwa ya je, ba za a ce ya yi tafiya ba. Amma mazaunin Abuja lokacin da ya tafi Keffi, Keffi kan kilomita 50 ne ko wani abu makamancin haka, amma unguwa ce cikin unguwannin Abuja, gari ne mai zaman kansa da sarkinsa a wata jiha daban ma baya cikin yankin Abuja. Da haka mutum in ya ga dama zai iya ajiyewa azumi ya sha ruwa bayan sallah ya rama, kuma zai yi ƙasar a hanya. Dan sunan abin tafiya. Wannan kalma ta asafar ba ta da wani adadi da ake iyakance ta da shi na kilomita ko wani adadi na mayil na cewa sai in tafiya ta kai kilomita kaza ne ko ta kai mil 48 sannan za a ambace ta da suna tafiya. A'a, duk abin da ya sha bamban da zuwa unguwa ita ce tafiya, wadda ya halatta mutum ya ajiye azumi dan ita, ya halatta mutum ya sallah a ƙasar. Wato ko mu ce wajibi ne ya yi ƙasar bisa ga fatawar malaman da suke ganin yin ƙasar wajibi ne. Da haka nan gurin da ya yan uwa, idan mutum ya yi tafiya ya ajiye azumi saboda tafiyarsa, to zai rama bayan sallah. Idan mutum ya rashin lafiya ya ajiye azumi saboda rashin lafiyarsa, shi ma zai rama wannan azumi bayan sallah. Idan mutum ya tashi ramuwa, ba lallai ba ne ya yi a jere, in ya ga dama ya yi shi a jere, in ya ga dama ya yi shi a rarrabe. Kamar da asar ya nuna haka daga Abu Huraira, ya ce babu laifi mutum ya yi shi a rarrabe. Haka kuma daga Anas dan Malik, haka daga Ummu na Aisha, Allah shi kare ta gare ta, matar Annabi, duk sun ce ba lallai ba ne ba dan mutum ya tashi ramuwar adadi na azumi a ce sai ya yi su a jere suna bin juna. Ganin damar sa ne ya a jere, ganin damar sa ne ya rarraba shi gurgurdan yadda ya ga dama, haka zai yi.